MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe da kakkausar murya zuwa ga Rahama Sadau, jaruma a Kannywood. Ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na ɓatanci ake koyi da ita. Don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin Musulunci ɓatanci, mu 'yan Kannywood ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta, in ba za su gaya mata gaskiya ba, to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya, tunda tana tare da mu a sana'ar mu. Ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta, kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da 'yan Kaduna, ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi, duk wanda zai janyo addinin Musulunci batanci, ya kamata su iya ɗaukar mataki da kansu 'yan Kaduna. Dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin Musulunci, aka ragargaje gidansu, aka kore shi a garin ma ya bar garin. Dan haka in ta yi wannan abu ma iya 'yan Kaniyo ta yi wa ba, ta yi wa dukkan musulmi ne gaba ɗaya. Sannan kuma ita bata da tunani, iyayenta ma ba su da tunani, tunda tana da kanne mace, wa zai je ya auri yar gidan wacce yar Allah wata rai ce wacce
Uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko ba ƙawa'idi ba ishimawi ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, gwiwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta riƙa tuna, gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da ƙannanta marayu.
To ai ta gani take burgewa take a haka ne.
Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya, kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa, Kano garin bayan Allah, za a zo a kawo mana ya ga kuwa tsatsu su zo su rinƙe mana watsewa, ana ja mana zagi, ana duka yan fim halin mu ɗaya.